Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 15. Kaftin da ke zaune ya miƙe tsaye yana amsa sallamar Abba. Abba ya ƙaraso cikin falon cikin yanayin da ke nuna yana cikin tsananin damuwa. Momi ba ta nan. Oh, to, ina ta je? Ina zuwa, Huriya. Ya saki hannunta ya juya ya fice daga falon. An ce an sace ƙaninki. Kaftin ya furta a hankali, yana kallon ƙwayar idon da take ta juyawa, alama ba ta ganin komai. Kamar ya tsikaro mata allurar kuka, sai ta fara hawaye tana rawan murya. A yadda Namara ta faɗa min, ke suka zo ɗauka. Kin san su waye? Ta girgiza kai. Waye kai? Ta tambaya domin bata waye da ko waye ba. Ya yi shiru yana juya invitation card ɗin da ke hannunsa na ɗan wasu sakanni. Soja ne. Ta miƙa hannu ta fara lalaban inda take jin sautin muryarsa.
Don Allah za ka nemo min ƙanina.
Tana dab da taɓa fuskarsa, ya kawar da fuskar, ya kai hannunsa ya riƙe hannunta. Ba tare da ya amsa mata da eh ko a'a ba.
Don Allah ka nemo min ƙanina idan za ka iya. Shi ne farin cikinmu, shi yake tare min faɗa. Don Allah ka taimaka, Malam Soja, ka nemo min shi.
Ya yi shiru a lokacin bai ce mata komai ba. Ya saki hannun nata. Dama ya riƙe hannun nata ne a ƙoƙarinsa na kaucewa taɓa fuskarsa. Shi dai abin da ya kawo sa gidan daban, ya zo ya tarar da wannan tashin hankali.
Malam Soja.
Ta kira, jin shiru kamar ba kowa a wurin. Sai ya kai hannunsa ya riƙe yatsunta guda biyar, ya matsa a hankali, don ya tabbatar mata da yana tsaye a gabanta har lokacin.
Don Allah ka nemo min ƙanina. Ku ne sojoji, ai ku kuke kama masu aikin 'yan ta'adda ko?
Kallon fuskar ta yake kamar an ce masa tana ganinsa.
Don Allah ka taimaka mana. Abba na da kuɗi, zai iya baku, please.
Ya sake riƙe yatsun nata ya matsa.
Idan ka min alƙawari ka matsa sau biyu.
Sai da ya sakan 10 kafin ya sake matsa yatsun nata a karo na uku. Sannan ya saki hannun. Ya zari invitation card a cikin waɗanda suke hannunsa na dama. Ya ɗora su akan ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke kusurwar kujera. Ya juya bayan katin ɗaya, ya yaga, ya ɗauko pen ɗinsa ya rubutu a kai. Sannan ya kama hannunta ya danƙa mata rabin. Kar ki faɗa wa kowa, kuma kar ki taɓa jefar da wannan takardar. Matuƙar kina fatan ƙaninki ya dawo. Ta jimƙe ‘yar ficika takardar a hannunta tana sauraron takun tafiyarsa, har ta ji lokacin da ya buɗe ƙofar falon ya rufe. Bayan kamar minti 5 tana tsaye a gurin, aka sake buɗe ƙofar falon aka shigo. Huriya, Abba ya ce na zo da ke. Yasir ya ƙaraso ya riƙe hannunta ya ja suka fita daga falon. Na duba ko ina ban ga gilashinki ba. Za mu je asibiti a siya miki wani yanzun nan kafin a ga wancan.
Ya Yasir, zai dawo ko?
Insha Allah. Yasir ne ya kai ta asibiti gurin likitan da ya saba duba ta. Aka ba ta wani gilashin da ya dace da idanta. Amma idan nata ya sake samun matsala. Ko da ta saka gilashin, ba ta iya gani da kyau kamar da. Hakan ya sa likitan ya sake duba idon, kamin ya rufe ta da faɗa da kuma Yasir. Wai an bata ta yi kuka mai ƙarfi da yawa, har yana son ya taɓa gilashin idonta. Dama idon lafiya bai ishe shi ba. Da haka ya bata magani wanda za ta shafa safe da dare idan za ta kwanta. Sannan ya bata wanda za ta dinga ɗiga a idon kamin ta kwanta. Sannan suka dawo gida. Kusan duk wanda ya kalle ta sai ya tausaya mata, domin ita ce bata da uwa a gidan, kuma ita kaɗai ce take da ƙani ɗaya. Hankalin Huriya bai ƙara tashi ba, sai da ta zo za ta ɗauki kayanta da suke ɓangaren Momi, ta kalli ɗakin Hamad. Sai sabon kuka ya taso mata. Tana ganin kamar mutuwa ya bar su. Ta saka kayan da za ta iya ɗauka a jaka, ta fito tana kuka, ta fice daga falon Momi. Momi da ke aikin duba invitation card ɗin da ta tara a falonta, ko kallon gurin da Huriya take ba ta yi ba. Sai kallon katin take. Namara ko tashi ta yi ta bi bayan Huriya, ta raka ta har gurin motar Abba, domin shi ya ce zai kai ta gurin Amma da kansa. Sakamakon kiransa da Hajiya Binta ta yi, ta ce ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gurin Amma, kuma ya kawo mata Huriya. Namara ma sai da ta yi kuka saboda yadda Huriya take ta kuka. Sai da suka fice sannan Namara ta dawo ɓangarensa tana share hawaye. Wallahi duk wani mai imani sai ya tausaya. Kowa ya aikata haka Allah ya hana shi zaman lafiya. Momi ta daka mata tsawa.
Ina ruwanki, shegiya ai iska yarinya mai neman suna. Ke aka sata? A gidan nan wa kika ga yana damuwa da rayuwar wani?
Haba Momi,
idan aka sace ni ya zaki ji? Allah ya mayar miki da aniyarki. Ni ai wanda ya sace yaron kuma ya haɗa da ‘yar wajen Kaltume ya kyauta min wallahi. Dama shi Hamad ya fitini kowa. Ƙarshen mai cin amana kenan. Ita kuma Ruma sata ta zai hana Kaltume kwanciyar hankali.
Mai wanda ke sakowa ya karɓa Momi. Wallahi kin faɗi abin da ke zuciyata. Dama shegen yaron nan ya ishe ni.
Saboda shi kwanan baya babu faɗan da Afa bai miki ba, har kuka sai da kika yi. Kuma saboda shi aka mari Musib. Allah ya sa masu kashe shi. Ato, da ma Huri ya ce kila in tausaya mata. Amma Hamad, shegen yaro? Ka ji min yarinya, wai ita mai zuciyar tausayi. Ke idan ki aka kama, waye zai yi wannan kukan? Kuma ni bana raba ɗayan biyu, wallahi Kaltuma za ta iya sawa a sace yaran nan, saboda muguwar mata ce. Yaushe ta dawo? Ta sace kanta, kuɗin bai mata ba, yanzu kuma ta koma gurin yara. Bale kuma ta san Huriya Alhaji na ji da ita. Ke ma kuma idan biki kula ba, sai ta sa an dawo kanki. Wannan bakar matan mutuwa kawai za ta yi kowa ya huta. Ni daga yau ma ba za ki sake koma makarantar ba. Canza miki makaranta zan yi. Kuma direba daban zai riƙa kai ki yana dawo da ke. Amma momi, biki ga yadda Hajiya take kuka ba. Haba momi, ya za a yi ta sace yarta? Kukan munafunci ne, ke yarinya ce, biki san me duniya take ciki ba. Ni ɗazun ma da na san kaftin zai zo, ai ba zan shiga ɓangaren ta ba. Ke kuma kika ki kira na, gashi har ya sake yin zuciya ya tafi. Shi ya ce ka in kira ki, in bar ki sai kin gama abin da zaki yi, bayan ya tambaye ni abin da ya faru. Miwan ya zauna yana ɗaukar katin ya duba. Wallahi momi, kaftin yana son ki sosai. In ba haka ba, wulaƙancin nan da aka yi masa, ai ba zai sake dawowa ba. Ai ni ma na san haka, shi yasa nake son zage dantse na kyautata masa a bikin nan. Ga abu dai ya matso kusa. Daga haka suka ɗauko zancen bikin, kamar babu ruwansu da damuwar kowa. Sai da Afa ya biya ya je ya ɗauko Hajiya Binta, sannan ya nufi gidan Gwaggo. A mota Huriya na ƙara faɗa amma abin da ya faru, tana kuka. Abba bai shiga ciki ba, daga Hajiya Binta sai Huriya ne suka shiga. Hajiya ta haɗe ta da Gwaggo suka yi ta bata magana, suna kwantar mata da hankali. Sannan ta ja Huriya kunne kan fita waje, duk wadda ta san Huriya ba ma'abociyar yawo ba ce. Dama kuma Abba ya mata nasa jan kunna a mota. Wasa-wasa aka kwashe kwana 3 shiru, babu Hamad da Ruma, babu labarinsu. Polis ɗin da aka damƙa a kes ɗin kuma ba su samu wani bayani ba, sai dai suna ta ƙoƙarin zafafa bincike iyayensu. Tun daga ranar kuma Amma ba ta iya bacci, dare take rayawa tana faɗa Allah buƙatarta ya kare mata ɗanta, ya dawo mata da shi cikin aminci. Abinci ma ba ta iya ci sai Gogo ta yi da gaske. Huriya kuma tun daga ranar bata sake zuwa makaranta ba saboda tsoron fita, don ko ƙofar gidan bata yarda ta fita ba. Dama kuma Abba ya ɗaukar yaransa hutun sati ɗaya a makaranta har zuwa lokacin da abin zai ɗan sake su. Abba ma ya yarda Huriya ta zauna a wajen Amma ne don kawai Huriyan ta zaɓi haka. Kuma ya san hankalin Amma zai ɗan kwanta idan Huriya tana kusa da ita. Ba da ransa ya so ba, domin gani yake ko a can za a iya zuwa a ɗauki Huriya ko Amma. Ranar da Ruma da Hammad suka cika kwanaki 7 da sacewa, aka kira wayar Abba ana neman miliyan 100 na Hammad, miliyan 100 na Ruma. A ranar hankalin Abba ya tashi sosai, ya nemi su haɗa shi da yaransa su magana. Sai suka ce mutum ɗaya za su bashi, wato Ruma. Suka ba ta waya ta magana da shi tana kuka, tana faɗan sun ce za su kashe su idan ba a kawo kuɗin ba. Abba ya buƙaci ta sake ba su wayar, ta miƙa musu. Suna karɓa Abba ya ce yana neman ragi. Sai suka jaddada masa babu abin da za su rage masa, kuma idan bai biya kuɗin da wuri ba, za su kashe su. Kamar Abba ya sake cewa wani abu suka kashe wayar. A take ya sake sanar da 'yan sanda. Bayan ya sauke wayar, Hajiya Kaltuma ta share hawaye, ta ce, Alhaji, ka ba su kuɗin nan dan Allah su sako mana yaran nan. Kar su kashe su. Kana jin sun ce za su kashe su fa. Mutanen nan ba su da imani ko kaɗan. Ni na san yadda suke yi ma mutane.
Dole ai za mu nemi sassauci. Miliyan 200 wasa ne?
Amma dai kana da su, ba su fi ƙarfinka ba. Don Allah ka ba su kuɗin nan. Idan ma sun maka yawa, ni zan haɗa da ɗan abin da yake hannuna. Ita ma Iyama a faɗa mata ta bada abin da take da shi a haɗa a karɓo yaran nan.
A'a, babu kuɗin da zan karɓa. Kuma idan za a faɗa Iyama sun kira, ba sai kun ce mata sun ce za su kashe su ba. Hajiya Kaltuma ta sake fashewa da kuka.
Alhaji kenan, kana jin matan nan kamar ranka. Wa yake ta tashin hankali a yanzu? Ni ta yara nake ba tata ba.
Abba ya miƙe tsaye ya fice daga falon. Hajiya Kaltuma ta ɗauki wayarta ta faɗa Hajiya Fati abin da ya faru, tana kuka kamar ba ita ba. Hajiya Fati ko sai haƙuri take bata. Sai da suka gama wayar sannan ta fito ɓangaren Abba, ta dawo nata ɓangaren, ta faɗa yaransa abin da ya faru. Haka suka yi ta juya magana suna kuka. Daga ƙarshe ta umarci Yasir da ya je ya faɗa iya mahallin da ake ciki.
Kar na je kuma Abba ya zo yana faɗa. Amma ai tana da haƙƙin sani, tunda ɗanta aka sace. Shi kansa bai hana a faɗa mata ba. Ya ce dai kar a faɗa mata sun ce za su kashe su. Ka faɗa mata ta ɗan haɗo abin da take da shi, ni ma na haɗo a karɓo yaran.
Amma kuɗin nan bai fi ƙarfin Abba ba. Kamun ku yi wani yunƙurin,
Ku dai ɗan bashi lokaci ku ga abin da zai yi. Ni ba zan iya jira ba. Na san yadda mutanen nan suke. Ba zan so ko kwana ɗaya Ruma ta ƙara yi a hannunsu ba. Idan ita ba za ta iya ba, ni zan ba da nawa a sako min ‘yata.
Yasir ya girgiza kai. Gaskiya ni ba zan iya zuwa amma da wannan labarin ba.
Ina fa za ka iya? Da dai ni ce, da da gudu ka zo ka faɗa min ai.
Ta fashe da wani sabon kukan. Yasir da ya tashi ya fice daga ɗakin. Yana fita Hajiya Kaltuma ta kalli Mama.
Ta ce, "Mama, shirya, direba ya je ya kai ki je ki faɗa Iyamu yadda suka faɗa." Sai kin masa magana Hajiya. Kin san tunda abin da ya faru Abba ya sa dokokin fita masu tsauri. Zan masa.
Hajiya Kaltuma da kanta ta fita ta yi wa masu gadi magana da kuma direba. Burinta dai a faɗa Iyama abin da mutanen suka ce, ko da hankalinta aka ɗaga, daɗi za ta ji a yanzu. Domin ta san hawan jinin mai ciki yana da illa sosai, balle ita da take da tsohon ciki haihuwa ko yau ko gobe. Sai da ta faɗa direba ya jira ta fito, sannan ta fito a motar. Ta shiga gidan Gwaggo kamar ba ita ba. Rabon da ta je gidan ma ta manta. Amma a yau za ta tafi ta sanar da baƙin labari ga Amma. Ko da ta shiga, ta samu Amma zaune a harabar gidan akan tabarma. Hannunta yana kan na Huriya da ke kwance a gefenta tana bacci. Wa alaikumus salam. Amma ta amsa tana kallon Mama, gabanta na faɗuwa. Kusa da ita Mama ta zauna, har da gaishe ta, abin da bata saba ba, domin babu mai bata girma a cikin 'ya'yan Hajiya Kaltuma sai Yasir.
Mama, lafiya? Fuskarki ta nuna akwai damuwa. Faɗa min, me ya faru?
Mama ta feɗe mata biri har wutsiya na abin da ya wakana tsakanin Abba da masu satar mutane, ciki har da zancen da Abba ya ce kar a faɗa mata cewar sun ce za su kashe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne abin da Amma ta yi ta furtawa, idanta na cika da hawaye. Furucin ta yi sanadin tashin Huriya daga bacci, ta tashi zaune da sauri tana gyara gilashin idanta tana kallon su. Gwaggwa da Rukayya suka iso wurin, suna jin abin da ya faru kowa ya ɗora hannu a kai. Gwaggwa ta daki ƙirji.
Miliyan 100 ɗari! Eh, shi yasa Hajiya ta ce ita dai za ta ba da abin da yake hannunta, Abba ya haɗa ya karɓo mata Ruma. Domin shi Abba so yake sai ya tsaya ciniki da su. Ita kuma ta ce ita kaɗai ta san azabar da ta sha. Mutanen ba su da imani. Miliyan 200 bai fi ƙarfin Alhaji ba. Rayuwarsu ta fi kuɗin amfani idan ma ƙyashin badawa yake ji. Ni ma zan haɗa da abin da nake da shi na bashi. Ni dai a dawo min da yarona. Rayuwar yarona ta fi min komai. Don Allah ki karɓo min lambar da suka kira a hannun Alhaji. Zan kira ne magana da su.
To, bata wani daɗe ba ta tashi ta fice, ta bar Amma da Huriya suna ta kuka. Sai da ta fita sannan Gwaggo ta kalli Amma, ta ce Allah masani, amma anya babu hannun Hajiya Kaltuma a lamarin nan?
Akan me za ta nuna miki ki haɗa kuɗin da yake hannunki ki ba da?
Amma ta kalli Gwaggo tana hawaye,
ta ce wannan rashin imanin ya yi yawa. Hajiya ba za ta iya aikata haka ba. Idan ma za ta aikata, ba za ta aikata tare da ‘yarta ba. Ni dai zan haɗa komai nawa na ba da, don Allah Gogo kake hana ni.
Duk da haka dai, ki saurara har ki ji ta bakin Alhaji Haruna. Zan saka baffan ku ya kira shi, sai a yi magana da shi, ko ma ya je ya same shi mu ji yadda ake ciki.
Abban Huriya yana da kafiya wani lokacin. Ni ba zan iya jira har lokacin da zai karɓo su ba. Allah kaɗai ya san halin da Hamad yake ciki. To ke yanzu ina kika ga miliyan 100 Iyami? Ba za a rasa ba Gogo, ko kuɗin bai kai ba, akwai kadara.
Amma ta faɗa tana kuka, tana jin kamar ta tashi yanzu yanzu ta ga kuɗin, ta miƙa su a sako mata Hamad. Dan a ranar Baffa ya so ya samu Abba su tattauna akan lamarin, amma hakan bai samu ba sakamakon dare ya yi. Dama dab da magariba Mama ta je gidan. Washe gari Baffa ya yi ta kiran Abba, amma ya ƙi ɗagawa. Cikin yanayin damuwa Baffa ya kalli Iyamu da ke riƙe da carbi. Ya ce haka nake da bawan Allah nan. Babu ranar da zan kira shi ya amsa min. Tunda lamarin na ya faru idan na kira shi baya ɗaga wayata. Wataƙila har yanzu yana jin kunyar ka ne. Ina ganin abin da zai fi kawai ka shirya ka same shi a gida da safen nan, da wuri sai kai magana da shi. Ko kuma ita Iyamin ta kira shi a wayarta ba, ta yi magana da shi, ko kuma ta bani wayar mai magana. Ya ƙarasa yana kallon Amma. Amma ta ɗauki wayarta ta lalubo lamba Abba da rabon da ta yi waya da shi tun tana gida. Kamun ta danna masa kira, sai da ta yi da gaske ta danne zuciyarta. Sanin cewa saboda matsalar Hamad za ta kira shi, ya ƙarfafa mata gwiwar kiransa. Sai ita ma ta yi rashin sa'a kamar babban, bai ɗaga kiran ba. Dan kiran na ringin har ta kai ga an fara rejecting. To ya lafiya? Ko kuma dai yana tsoron kar a faɗa miki ne? Wataƙila bai san Mama ta zo gidan nan ba. Ina tunanin a ɓoye ta zo ta faɗa miki. Dan irin wannan maganan mai nauyi shi ya kamata ya taho da kansa ya faɗa miki.
Anya ba Hajiya Kaltuma ce ta turo ta ba?
A take Baffa ya gwasale Gogo.
Dama shi bai cika yarda da irin abubuwan nan na zafin kishi ba, ko wani abin da za a ce kishiya ta aikata, gani yake duk ƙarya ne. Kowane ɓangare dama ba zai so ɗaya ɓangaren ba, don haka ƙazafi da ƙage babu irin wanda ba zai wa abokin adawarsa ba. Ku dai kullum ba ku da wata magana sai ta Hajiya Kaltume? Ina ce saboda Hajiya Kaltuman nan Iyamu ta haɗu da Alhaji. Ni fa a gurina ba ni da kamar Hajiya Kaltume, domin sanadinta Iyamu ta auri Alhaji Haruna mai yadi. Idan na fita har nuna ni ake gasirikin Alhaji. Da can ba a kwano muke zaune ba, amma ya zo ya siya mana babban gida, ga kuma larurar komai ya ɗauke mana. Duk sanadin waye ba Hajiya Kaltuman ba? Dan Allah ku daina kamun magana ta ma. Gogo ta rausaya da kai. To malam, ai dama ba za ka yadda ba. Baka san makircin mata ba. Ban sani ba, kuma ba na son sani. Yanzu ki tashi ki shirya mu tafi can tare mu same shi mu yi magana. To, bari in dafa Huriya indomi, ta fi son karya da ita. Amma dai bata ce komai ba, har suka ci suka siɗe. Ita dai tunaninta na halin da ɗanta yake ciki ne. Sai da Gogo ta dafa jika ta indomi, ta zuba mata a ƴar ƙaramar kula, sannan ta yi wanka, Baffa ma ya yi wanka, suka shirya sannan suka bar gidan. Gidan mai yadi. Hajiya Kaltuma ta ɗan leƙa wayar da Abba ya ajiye a gefe ɗaya ta kalle shi. Ya mace fa Alhaji. Abba kamar wanda aka rikita sai ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. To me zan mata? Ba za a bar mutum da damuwarsa ba? Ta san halin da nake ciki ne? Mahaifinta yanzu ya gama kirana, ita kuma ta ɗora da nata. A kaikaice Hajiya Kaltuma ta ce, ka sani ko zancen dawowarta za su yi maka ko kuma na Hamad? Dawowarta? Ta zo ta yi me? Hamad kuma ai ɗana ne, ba ita kaɗai ta haife shi ba, balle ta nuna min sansa. Gaskiya kam, ni ma da aka ɗauke min Ruma ai dole na zuba idanu sai abin da kai. Amma duk da haka dai Alhaji da dai ka ba da kuɗin. Abba ya shiru kamar mai tsoron yi mata musu, ya kasa cewa komai. Kuma baka san uzurinta ba, da ka dai ɗauki wayar ka ji abin da za ta faɗa. Ba na son na ji wani abu da ya shafi Iyamu ko gidansa a yanzu. Damuwa ta yi min yawa, kaina kamar zai fashe nake ji. Na san kuma damuna za su yi da maganar Hamad. Ikon Allah, yau Alhaji Iyamun ce baka son ka ji wani abu da ya shafe ta? To Allah ya kyauta, bari na kwashe kayan. Ta fara kwashe kayan da ya ci abinci, zuciyarta na wani irin zullo, kamar za ta faɗo tsabar farin ciki. Jikinta har rawa yake kamun ta bar ɓangaren. Tana shiga ɓangaren ta ajiye tire ɗin a falo, ta shige ɗakinta. Ta ɗauki wayarta, ta aika Aminiya ta Hajiya Fati kira. To Allah dai ya sa lafiya, wannan kira haka tun da safe. Lafiya ƙalau sai alheri. Hajiya Fati, yau bani da abin da zan saka miki da shi. Bani da wanda ya fi min ke a duniyan nan. Hajiya Fati kin biya ni, Allah dai ya bar zumunci. Cikin mamaki da farin ciki, ƙawata ta amsa. To amin, amma ba ni na sha, me ya samu? Komai ma ya samu Hajiya Fati. Yanzu zan fara samun kan mijina. Abin da na kwashe shekaru ina nema ban samu ba. Hajiya Fati yau Alhaji da kansa yake faɗa min, wai saboda Iyamu da mahaifinta sun kira shi a waya. Har yake faɗin shi fa yanzu baya son wani abu da ya shafi Iyami. Hajiya Fati ta yi wata irin dariya mai ruguzo wannan. Hajiya Kaltuma, ni kaina na gasgata aikin malamin nan, kuma na yarda ba da wasa yake aikinsa ba. Domin ni na fi kowa shaidar hakan, tun daga ciki ya kwanta lafiya kamar babu shi, wataƙila ma cire shi ya gaba ɗaya, amma har asibiti na tafi an auna babu ciki babu labarinsa. Ni wallahi da farkon nan na ɗauka ko aikin bai yi ba ma. Kwana nawa aka ɗauka, amma shiru, sai yau na fara ganin ikon Allah. Ai dama wani abin haka yake, kin manta yadda muka yi a auren Iyami? Shi ma ai sai da kika fara ƙorafi bai yi ba, har ya ce kin yi gajen haƙuri. Yanzu ba gashi ba, ta tafi ta bar miki gida? Na yadda, tabbas ni kuwa zan saka masa da sakamako mai kyau, sai ya yi alfahari da ni. Ni ma ai na faɗa masa, idan yi abin da zan raba auren Fadil da Afra, sai na masa kyauta mai tsoka da sai ya kasa manta da ni. Kuma ya ce zai yi, sai dai ta inda lamarin ya sanyaya min gwiwa, cewa da ya idan ya mata aiki da masa ake da shi. Hajiya Kaltuma ta riƙe baki. Aikin san ita ma bata tsaya kanta ba, ita ma shegen shige-shige ne da ita. Na sani, shi yasa ma ta mallake min ɗa, komai sai ya ce sai Afra, gaba ɗaya baya jin maganar kowa sai nata, kuma ba ni da ikon zaginta a gabansa, sai ya fara masifa. Ni da tun farko bana son aurenta da yaron nan wallahi. Allah dai ya riga ya kaddara ne kawai. Ki sa ido ki kallo, kamar yadda Iyamu ta bar gidana, Afra ma sai ta bar gidan ɗanki da yadda Allah. Haka nake fata, Allah ya amsa Hajiya. Amin. Hajiya Kaltuma ta aje waya tana murmushi kamar wadda aka yi wa bishara. Iyami.
Lallai kin zama labari a gidan nan. Yaranki ma da yarda Allah sai sun zama su da babu duk ɗaya ne a gidan nan. Ta nufi bakin gadonta ta zauna tana ƙoƙarin sake yin wani kiran. Kairi ta shigo ɗaki ta zauna kusa da ita, ta kwanta a jikinta. Hajiya, yaushe Ruma za ta dawo ne? Hajiya ta yi saurin sa wayar aki ta aje a gefenta. Babu jimawa Kairi. Mahaifinki ne ce a bashi lokaci zai nemi ragi. Kuma kin ga ai ana neman ragi a komai. To Hajiya, da zai yarda da sai ya bada kuɗin ya karɓo Ruma. In ya so shi Hamad sai a bar shi sai an shirya. Dama ya fitini kowa a gidan nan. Ai kin san ba zai yarda ba. Kuma mutane ma sai su sa mana ido a ce saboda uwarsa ba ta gidan ne. Ƙara dai a karɓo su tare gaba ɗaya. Allah sarki Ruma, Allah dai ya tsare ta. Ya ma tsare ta insha Allah, ba za su mata komai ba. Ai yarinya ce, kuma kin ga ba ita kaɗai suka ɗauko ba. Ko dan ganin idon Hamad za su raga mata, tunda ɗan uwanta ne. Allah ya sa. Amin. Tashi ki je ku karya, ni wanka zan yi yanzu. Na karya ai. Ya yi kyau. Mama da Salma duk sun karya? Yayan ki fa? Ban sani ba gaskiya. Je ki faɗa masa ya fito ya karya. Kaira ta tashi ta fice daga ɗakin. Sai da Hajiya Kaltuma ta tabbatar da ta rufe ƙofar ɗakin, sannan ta fi doya ta fara danne danne.
Kai jama'a. A'a, wannan al'amari akwai lauje cikin naɗi. Anya Hajiya Kaltume? To, ma ji magani dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.